Kamar yadda ka sani dai, a waɗannan ƙa'idodin dai, insha Allah za mu tambayi mallam domin shi maimaita mana su, don masu nihin su yi tambaya su tabbatar da cewa sun bi waɗannan ƙa'idodin kamin kila mu shiga cikin shirin tsundundun. Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira shine malamin da za shi amsa mana waɗannan tambayoyin kamar yadda kuka saba gani. Malam, ne maka barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Barka ka dai.
To, kamar yadda ne maka matashiya mai kallo cewa insha Allah kamin mu tsunduma cikin shirin, malam zai ƙara jaddada mana kila abubuwan da ya kamata a ce shi mai tambaya ya tabbatar da ya kiyaye su kamin shi fara tambayar mafarki ne. Bari ya soma malam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Kamar wadda yake malaman fassarar mafalki suna da ƙa'idodin da suke so a bi in za a yin tambayar mafalki, domin waɗannan ƙa'idodin za su iya taimakawa ga samo ma mutum fassarar mafalkin shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Cikin ƙa'idodin, wani lokaci ana buƙatar mutum ya faɗi sunan shi, kuma ana buƙata a san sana'a shi, ana buƙata a san ya yi aure ko bai yi aure ba, sannan ana buƙata a san wani wuri yake zaune. Domin bambancin gari yana bambanta mafalki, yana canza mafalki. To kuma in an samu wannan, in akwai wani muhimmin abu, ina da wata buƙata muhimmiya, ka ce amma ina da wata buƙata da nake roƙo Allah kanta, ko kuma in akwai wata damuwa, mutum ya ce to ina cikin wata damuwa amma ga mafalkin da na yi. To waɗannan insha Allah in dai an ka same su, to za a samu sauƙi kai tsaye, mutum ya ga an ba shi amsar tambayar shi ba tare da wani ɓata lokaci ba.
To har wala da mallam, akwai kila a ce shi kai ne kila shekaru ko misali. Ana kula da su?
Shekaru wani lokaci ana kula da su, inda an kafi galibi ana amfani da shekaru wasu lokuta kilan ga mata, domin a mayyaze matan nan ta shiga cikin haddi na waɗanda an ka yanke ƙamna daga samun haihuwarsu ko samun cikinsu, domin yana da tasiri wani lokaci. Shi ma namiji ana so a san shekarun shi wani lokaci. Idan wani abu ya faru, in mutum ya yi wani mafalki, to akwai mafalkin da ake so a san shekarun mutum.
Kuma da matsayi fa misali?
Eh, ana so a san matsayin mutum sosai. Mutum yana da mukami da aikin da yake yi, yana iya faɗi, don mukamin shi ka bambanta mafalki. Mafalkin mai mukami da wanda bai da da bambanci. Mafalkin mai dukiya da wanda bai da dukiya suna da bambanci. Mafalkin tsoho da wanda ai yaro kuma suna da bambanci.
Kila kuma mai sarauta da mara sarauta.
Duk shi ne yana da bambanci. In kana da sarauta, to sai an sani. In kana da mukami, eh, haka kuma in ka gade ta, sai a sani. Don yana yiwuwa wanda mafalkin da kai mai ishara ne zuwa ga alaƙar sarautar.
To malam, sai mu ɗan koma ga abin da muka soma satin da ya gabata na fassarar mafarki da ainihin Alƙur'ani, wanda ka soma sai lokaci ɗaya mana hali ne.
Eh, haka ne. Kamar wadda bayani ya gabata cewa Ƙur'ani shi ya kwashe kashi 70 cikin 100 na abin da ya shafi fassarar mafalki. To, waɗannan dalili saboda abubuwan da Alƙur'ani ya haɗa daban-daban. Misali, Alƙur'ani ya zo da bayanin nau'i na itace cikin shi. Akwai nau'i irin rumani, irin ayaba, irin sauran kayan marmari da ake amfani da su. To, Ƙur'ani ya yi magana kansu. To, su malaman fassarar mafalki sun keɓe wani sashe na waɗannan abubuwan. Suna da wasu ma'anoni can wani wuri na daban, kilan cikin waƙoƙin Larabawa ko kuma abin da ya shafi luga ta Larabci. To, amma sai suka ce farko idan aka yi mafalkin, misali wani abu na cikin ɗiyan itacen da Ƙur'ani ya faɗi, to Ƙur'ani za a fara diba a gani. Waɗannan ɗiyan itacen da Ubangiji ya faɗi, wani gehe ne ya amfani da su? Ya yi amfani da su gehen kilan mutanen aljanna, 'yan aljanna, ko kuma ya yi amfani da su gehen 'yan wuta? Sannan ya yi amfani da su gehen jin daɗin rayuwa ta ɗan adam, ko kuma ya yi amfani da su gehen tawaya ta ɗan adam? Don akwai al'ummomin da suka yi ma Allah butulci ga abin da ya shafi ni'imar da ya musu, sai ya jaye musu ɗiyan itace na ni'ima, sai ya maye musu da waɗanda ba na ƙwarai ba, wanda ba su da. To shi ne su ma malaman fassarar mafarki suna lura da waɗannan. Misali, idan muka ɗauki iccen ayaba, shi iccen ayaba Allah madaukakin sarki ya faɗe shi cikin jinsin abubuwan da ya tanadar ma 'yan aljanna na jin daɗi. Cikinsu ya Allah madaukakin sarki ya yi magana cewa su 'yan aljanna suna cikin fi sidrin makhdudin wa talhin mandudin To waɗannan sidirin makhdud ɗin, wato inuwar iccen magarya amma wanda bai da ƙaya. Ya ce aljanna suna shan inuwar iccen magarya wanda ba shi da ƙaya. Sannan kuma wa ɗalhin mandudin, da kuma wata aiba mai yawan ɗiya, suna da ita cikin aljanna, an tanadar masu ya aljanna ita. To shine sai su malaman fassara mafarki suka ce, to yanzu misali idan mutum ne wanda yake ya rasu, sai kai mafarkin shi ƙarƙashin iccen magarya, yana da ma'ana. Domin Allah ya tanadi inuwan iccen magarya wanda ba shi da ƙaya ga 'yan aljanna. Shi kuma wanda ya yi wafati, sai a ce lalle ya samu rahama Allah, don ya shiga cikin abubuwan da Allah ya tanada ma waɗanda ya ma rahama cikin aljanna. To kuma gashi shi ya rasu. Ko kuma ya yi mafarkin gashi mutum ne ya rasu, an kaga an tara ayaba gaba gare shi yana ci da yawa. Ga ta nan an tara mai yana ci kuma ya rasu. Sai a ce shi ma wannan mutum ya sami rahama, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana cewa su 'yan aljanna an tanadar musu wa ɗalhin mandud, da wata ayaba mai yawan ɗiya, ɗiyanta yawa gare su sosai. To wannan janibi gehen abin da ya shafi a wanda ya rasu. To wanda adda rai shi kuma sai ya yi mafalkin gashi cikin inuwa iccen magarya. Shi kuma abin da fasara shi yana nuna cewa zai wani mutum balarabe zai taimake shi, domin iccen magarya galibi yana fita jazirar Laraba. Wanda kaga matakinsu na farko sun koma ga Ƙur'ani abin da ya faɗi game da waɗanga itacen, sannan daga baya sai suka komo ga al'ada, domin icce duk wajen malaman fassara mafarki ko wane irin icce na galibi kashi 90 cikin 100, to iccen nan yana nuna cewa namiji ne, wani mutum ne namiji, sai ɗan kaɗan suka nuna mata. To namiji an san namiji. To sai an ka ce to kamar a ce wani wuri, ɗan ina na, wace ƙabila ne? Sai suka ce sai a koma ga iccen nan ina ya yawa. In an ka ga inda ya yawa, galibi icce, misali iccen magarya ƙasashen Laraba ya hita.
Gaskiya na.
Irin Sham da Makka da sauransu.
Ko a cikin yaro mu kuma nan ke.
Madalla. To sai suka ce to in an ka ga iccen magarya kana shan inuwar shi, kai wani ka yi tahiya ka wahala ka to ka tsaya cikin iccen kana shan inuwar, to sai a ce wani balarabe ne zai taimakon ka. Misali ko a ce mace ba ta haihuwa ko miji bai haihuwa, sai ya yi mafalkin iccen ayaba ya tsira gida ne. Iccen ba wai ɗiyan ayaba ba, iccen ya hito cikin gidan. Sai su malaman fassara mafalki sai suka ce to wannan mutum ana nuna mai zai samu zuri'a da yawa, za a samu haihuwa. Don me? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce su 'yan aljanna suna cikin wata inuwa ta iccen magarya da ba ta da ƙaya, wa ɗalhin mandudin, da kuma wata ayaba mai yawan ɗiya. Cewa da Ubangiji ya mai yawan ɗiya, to in ka gane ta cikin gidanka kai mai biɗaɗɗiyan samun su za ka yi a wajen su malaman fassarar mafarki. To amma kuma wani lokaci bayan sun kula da Ƙur'ani, sai kuma suna cewa asali shi iccen ayaba in an ka gane shi wani mutum ne mai dukiya, mai daɗin hulɗa, sannan kuma mai halaye na ƙwarai. Saboda ni ayaba in ka dibi ma ga yanayinta ba ta da tauri, ba ta da wani abu. Amma iccen abin nan kwakwa wagga, jawzul hindi wannan mai ruwa wadda aka fashe, da kuma iccen kwakwa wagga wadda gare mu baƙan na wadda aka sa duci a kwankwace, ya nuna wani mutum ne mai taurin kai, wanda mutum ne wanda yake da tsayayya kuma bai ji. Saboda yanayinta in ka ɗauki ayaba ai ka gani ko ƙaramin yaro yana iya buɗa ta.
Iya buɗa ta.
Madalla. To amma kwakwa fa
sai
sai zamanto sai suka ce Eh, to sai rumani shi ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci shi rumani cikin Alƙur'ani.
sai an bi da hama ko duci.
Ubangiji ya ce wa zaituna wa rumana mutashabihan wa ghayra mutashabihin. Yace kuma su 'yan aljanna an tanadar musu iccen rumani suna amfani da shi, mutashabihan, wanda yake yayi kama da juna. Abinda su malaman tafsiri suka ce, an kama 'yan aljanna nau'uka na abinci na ɗayan itace, to za su ce ai wanga mun same shi tun duniya, yana da kama da irin wanga wanda sun ka saba da shi nan duniya. Wa ghaira mutashabihin kuma Alqur'ani ya ce da kuma Wanda bai da kama da juna, ma'ana bai yi kama da irin wancan wanda su suka saba da shi ba. To duka an tanadar musu shi. To su malaman fassarar mafarki sai suka ce to in an ka ga rumani cikin kwana, in mutum ya mafarkin shi, to sai a dibi wani ne. In basarake ne ya yi mafalkin gashi ya samu rumani, don shi rumani dunkule yake cikin kwasfashi, sai an ka buɗe shi sai a gane shi gashi nan. To in ya gane shi haka nan, ya nuna cewa wani gari ne Allah zai bashi nasara ya zama ƙarƙashin shi, in mai mulki ne. In kuma wanda bai da mulki ne yana neman haihuwa, sai mafarki an bashi rumani, shi kuma samun ɗa ne. In kuma ɗan kasuwa ne, wani lokaci inda ya mafarkin shi ya nuna zai samu, a malaman fasara mafarki suka ce dinari 1000 ko dinari 100, suka ce kai gwargwadon dai wannan kasuwancin shi ne a ƙarhin shi. In kasuwancin shi yana da yawa, to yana nuna cewa zai samu dinari 1000 kamar wadda su suka yi magana. Don haka ya nuna cewa su malaman fassarar mafarki duk inda za su biɗa fassarar mafarki, mataki na farko Ƙur'ani za su tafiya.
Su fara bincike.
In sun ka gani ba su samu bayanin da suke so ba, sai su dawo ga hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan su tafi ga abin da ya shahi karin magana na annabawa, sannan karin magana na sahabbai, sannan waƙoƙin Larabawa, sannan karin magana na Larabawa, sannan abin da ya shahi ishtiƙaƙi, asalin luga ta Larabci mi ta ambaci wannan abu tun asali ne, sannan su komo ga abin da ya shahi al'ada, sannan su komo ga abin da ya shahi halayya.
To malam, muna godiya ƙwarai. Saboda ƙarancin lokaci kuma mu kuma aje wannan darasin kila sai wani sati domin mu ci gaba da shi. Za mu soma da tambayar wani malami da ya ce, malam, na yi mafarkin an yi tashin kiyama, kuma kamar kila ma an ƙara hisabi, amma sai ya ga takarda ta an ba shi ga hannun dama, shi na taɓa da ƴan uwa ne ya gwada musu, kowa ya diba sai ya ga bai san shi ba, mutane wuce ɗaya suka yi haka suna ta
Duk waɗanda ya ka gani shi bai san su
bai san su ba, amma kuma ga jama'a da yawa, kuma ƙasar da abin ya faru hwarata, amma saboda kamar likitan da an bisa gaita ta ɗan yi wasu alamun kamar haka haka Yi wani wuri haka.
Ta cancanza.
To amma dai ka ji bakin abin da ya ce, sai kawai ya halka.
Ni a matsayin shi?
Ma'aikacin gwamnati na.
To ga ka'ida ta su malaman fassarar mafarki, duk abin da ya shahi umurul akhira, abubuwa da ya shahi lahira, in mutum ya gane su wanda a cikin rayuwa yana da rai, bai rasu ba, to za a jawo su da can su komo nan duniya. Ba a yi mai hukunci da cewa a alƙiyama ce za a taya a bashi, ba wannan ba ne. Nan akwai wata harka da yake yi, yana biɗa wata kujera, yana biɗa wani mukami, yana jayayya kan wani abu, shine za a koma a kan shi. Amma wanda ya rasu, shi kawo da muka faɗi nan, sai aka gane shi ɗaya daga cikin abubuwan da Ubangiji ya faɗi rahama ne ga mutanen aljanna, yana iya tanadar musu shi, an kaga yana aikata wannan, to ya nuna cewa mutumin nan ya samu rahama. To amma tun da shi yana da rai ne, in ma'aikacin gwamnati ne kuma yana da mukami, yana biɗa wani mukami in yana biɗa, ko kuma yana jarabawa wanda yake yana cikin jarabawa da ya kaso ya samu wani promotion, ko kuma ya yi jarabawa ya samu wata kujera, to in ya ga an bashi abi ne da hannun dama, ya nuna zai samu wani abin da ya karɓi nan duniya.
Wato bai da alaƙa da lahira.
Ba shi da alaƙa da lahira.
Wannan ta ce ita kuma, Allah jiƙan mallam, na yi mafarkin ‘yata da ta rasu, amma kuma sai na gane ta gangaren tashar Illela, cikin fadaman nan ta tashar Illela ta mangwaro, ga hakukuwa haka ɗanyu shar shar haka, amma kuma ta zo ta yi zamne ƙarƙashin wata inuwar icce mai abin da mai kore itace haka. To kuma sai ta so ta same ta ce mata, wance nan kike? Ta ce, kai ga inda Allah ya aje ni. To ka ji wannan shi sai ta farka.
Ta rasu ita yarinyar?
Yarinyar ta rasu.
Ya nuna yarinyar tana cikin rahama.
To.
Eh, tana cikin rahama Ubangiji.
To masha Allah. To injiniya, sai ka aza mana lamba domin masu tambaya su yi tambayoyinsu, kuma ga mallam nan domin shi amsa musu. Sai aza mana lambar waya, mutane su yi tambaya dangane da abubuwan da suka. To wannan akwai wani ƙarin bayani kila sai ka ci gaba. Ne dan mana ma kira, to ga kira ne ya shigo. Assalamu alaikum. An tashi lahiya?
Da wa muke magana?
Da wata guda Allah ta daga Marmarar Nufawa.
To, baiwar Allah daga Marmarar Nufawa, da ne tambayarki ga mallam.
Da Allah malam, tambaya ta ita ce, ni ta na yi mafarki an yi tashin kiyama. Ga mu gaban Ubangiji an yi mana hisabi. Na biyu ko da biyu kuma an yi za a tashin duniya da ruwa da wuta sun koro daga gabas muna ta gudu.
Da ruwa da wuta sun koro ku daga gabas.
Da ruwa, eh. Sai na uku kuma na yi mafarkin suratul nan da aka karanta bakin Muhammadu Rasulullahi wallazina ma'ahu zuwa ƙarshe.
Ashidda'u alal kuffar ko?
A kuma ni na aure amma ban taɓa haihuwa ba.
To mijinki fa, mi an matsayin mijinki, aikin mi ya kai?
Wallahi bai aikin komai mallam, dan ma aikin sana'a shayi da biredi in ya kai.
To ita shi ka yi kenan.
Amma sai dai ni kaina ina ɗan karantar da yara haka da manyan matan aure.
To mallam zai miki bayani.
Eh?
Mallam zai miki bayani insha Allah.
To, kina da wata damuwa?
To.
To, shi abin da ya shafi mafarkin tashi alkiyama.
To ga wani ya koma shigowa mallam. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Barka da asuba, an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Don Allah kuna da magana Mama Ummu Salma ce daga Wafara Estate.
To.
Na kira wancan sati aka ce za a ansa min tambaya ta, ba a ansa min ba. Na yi mafarkin maciji. Ya taho ya ci ya tafi daga ƙafa, ƙafa ta ta ɗauki ni zuriya, macijin na goye da tawaye guda biyu duk da manya.
To.
Kuma ni matar aure ce, ina da 'ya'ya uku mata. Don Allah ina son malam shi fassara min mafarki.
Yanzu kina da ciki yanzu halin da ake ciki?
Wallahi ba ni da ciki.
To kina da matsalar iska?
Awo.
To shi kenan.
To shi kenan, za a fassara miki insha Allah.
To ya to.
To. Mallam, kila sai ka soma da waccan don kada a mance ta wani iko na ta jero gaba ɗaya ko?
Ita mai maganar tashi alƙiyama.
Eh, ta ce ta ga mafarki an yi tashi alƙiyama.
Ta. Shi mafarki tashi alƙiyama wajen malaman fassarar mafarki sun ce sai an dubi halin mutum. Wanda yake an zalunce shi, to ya nuna cewa zai samu, Allah zai taimake shi ga wanda ya mishi zalunci. Wanda yake gaba alƙali ana shari'a, ya nuna Allah zai taimake, zai nasara kan shari'ar da yake ciki. Sai suka ce wani lokaci shi kuma yana nuna cewa ana umurtar mutum da gyara al'amuran shi waɗanda yake kansu in kawai yana da halayya wadda ba ta da kyau. Sannan wani lokaci kuma waɗanda adda matsala ta rashin lahiya ta iska, mata suna iya yin mafarkin an yi tashi alƙiyama ne.
To ta ce da wuta ta koro su da ruwa daga gabas suna ta gudu.
To yanzu da an san garin da take, to sai a san cewa lalle in aka ga wuta ko ruwa wajen malaman fassarar mafarki ya nuna cewa wani matsala ne za ta faru, wata musiba ce. Ko ruwa ko abin nan, ko wuta.
Tambayar ta uku dai na manta ya kace tana da sana'ar ta kai.
Ta Suratul Fath ta ce tana karatu Suratul Fath.
Awo.
To shi na ni tambaye ta ko ita ko mijinta. In akwai wani wanda a cikin wata damuwa ta kasuwanci ko kuma wani abu, to ya nuna cewa samun buɗi ne ga al'amuran da yake.
To masha Allah. To da muke magana? Sai an jiya da kusa ga talabijin ana son a saurari mutum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Mallam Ma'aruf, barka da asuba.
Lahiya lau.
Barka da aiki, barka da ƙoƙari.
Masha Allah, Mama Hafsa Tudun Wada ko?
Lalle insha Allah, sati biyu ba mu da wuta ko yanzu na kira na nace don Allah ya an fara, don Allah a faɗa mini. Ko satin can ban saurare shi ba ko wanga haka na. To da farko ina gaida malam, Ubangiji Allah ya saka mishi da alhairi malam, Ubangiji Allah maishe ku gida lafiya.
Amin, amin.
Don Allah wata baiwar Allah ta ka tambaya, Malam Ma'aruf. Mahaifinta dai gaskiya ya rasu. To sai wai ta yi mafarkin cewa ga ta ta shiga cikin ɗaki yana kwance bisa gado. Kwancen gado yake sai ya ce mata wance ke shigo, ta ce ni mace ta ce mishi sai ya ce mata don Allah ɗauki abin da kashi ga nan ga ko da ni ka kai ne shi makewayi. Sai ta labo ko ɗin ga ta riƙe ta dai wani abu ciki, to ta kula kashin na ko ne ta ce ita dai ta san ta ɗauko ko ɗin ga. Ta riƙe hakan ga ta hito sai Allah ya farkashe ta, sannan tana da yara mata da maza, sannan matar aure ta.
To shi ko da ya rasu rashin lahiya ya yi?
A gaskiya ya yi Sosai ya yi jinya.
Ya daɗe, eh. To tana cikin waɗanda na yi jinya ta yi?
Na'am.
Tana cikin
cikin waɗanda na yi jinya ta yi?
Eh, to gaskiya tana tare da waɗanda sun kai jinya ta tunda mahaifinta na.
Eh, haka ne. To babu damuwa.
To in Allah so mallam zai amsa miki.
To malam, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Mallam sai ya amsa mata ko tunda ba mu samu wani.
Abinda mafarki ta yaka nuna, tun da can baya ana lura da can baya. Lokacin da ya rashin lahiya ɗan yi jinya, sannan kuma tana cikin waɗanda ka jinya ta yi. To yana nuna wancan abin da an kayo baya na gwada mata shi. Amma maganar da ya yi.
Eh, ɗan minti ɗan riƙe kaɗan mallam ya ƙara.
Da a ce maganar da ya yi, ya yi magana da take da alaƙa da ita ko da wani abu, sannan ne ake iya fassara shi.
Ok, to ce da ya kai kashin ba wani ba. A shi ne ce da muke magana. Ya hankuri. Ya hankuri, da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Muna sauraron ki, muka ce ya tambaye ki.
Ana magana da wata boya da kan wuri.
To ɓoye Allah da kan wuri, ya tambaye ki.
Tambaya ta, yarinya ta ta adda iska. To iskan sai ya arme ta. Ta yi ta haihuwa da shi ko bari. Kuma suna yawan saduwa da ita. Amma in mijinta ya ce saduwa da ita, duk sai ta mimmiƙe mai da mimmiƙe mishi. Alamun kamar ba ta yarda da shi ya. Kuma iskan shi na fito mata haka. Sai ya yi amfani da ita sai ya tsiya ta. To an yi dai magani, an yi ta yi, an yi ta yi, har yanzu ba a cimma adalci ba. Muna so ga Allah malam shi ba mu bayani.
Mafarki na ba.
To wai mafarki na mallam ya ce ko gaskiya abin da ka faruwa na?
Eh?
Gaskiya na ko abin da ka faruwa?
Ya an kai sun ka gane ya arme ta?
Wallahi da gaske na.
To.
Ya an kai kun ka gane iska ya arme ta?
Ita ta faɗi da kanta, dan ba ita ta ka magana ba, mahaifiyarta ta, dan abin ya ishi mahaifiyarta.
To mu bari sai mun kare.
To ke ji sai an ƙare.
Mafarki ne tana yi, ka fahimta?
Awo, mallam ya ce ki bari har a ƙare.
Kuma tana mafarkin har ta haihu, ko kwanakin baya ta haihu, ta haihi ɗiya.
To. Mallam
Sai sun ka anshi ɗiya ran buki sun ka ba wata iska.
To mallam ya ce ki saurare shi a ƙare sai ki bugo mai. Amma don Allah bari mu gani kila a ɗauki lambar ta ko mallam koko a'a ki dai bugo ma mallam kuma bayan mun gama shi. Ki bugo
Ta cewa ya yi bai rabuwa da ita, don ana biɗar taimako sai ce bai rabuwa da ita, shi na nan tare da ita.
To ki bugo bayan an gama shi.
To, babu.
Awo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Ina magana da Hadiza Ibrahim.
To Hadiza Ibrahim, mene ne tambayar ki ga wannan shirin?
Tambaya ta shine na kwanta na yi mafarki, wai ina kwance na yi mafarkin matar, mun yi faɗa da matar babana, sannan da babana, kuma wai ina ta hira, ina ta yawo jama'a.
Sama. Ke hira sama ko?
Eh?
Ke sama kina, ke hira sama kina yawo.
Awo.
To mi a Mi a matsayin ki?
Ina ta hira sama.
Kina da aure?
A'a, ban da aure.
To shi kenan, bari ga malam nan kila zai fassara miki.
To shi kenan, na gode.
Mallam ka ji wai.
To, shi mafarkin hira sama ka'idodi gare shi. Ko kai mafarkin ka faɗa da wani, shi ma kai ne ma'anar shi daban. Amma dai shigo cewa kuma tana hira sama sai ya taɓa ingancin wancan mafarkin.
To.
Don wani lokaci hira sama ya nuna mutum yana da guri mai yawa. To amma kuma gare ta kuma ya nuna kilan tana da matsala ta rashin lafiya iska, kuma ga yanayin da ake ciki yanzu ana yawan mafalkai.
Ta ce kuma ta faɗa da.
Eh, shi ne na faɗan ba.
Eh, to. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Ina magana da Maman Sadiq.
To, menene tambayar ki?
Allah ya gafarta wa malam.
Amin, amin. Menene tambayar ki?
Don Allah malam, ina yawan mafarkin na yi saukar Alƙur'ani ana raba masa mai zaƙi. Ana ba mutane, kuma gaskiya ni na yi sauka da daɗewa. Amma yanzu haka ina karatun Qur'ani. Sannan kuma malam na yi Allah a fassara mana mafarkin yana damuna, wai ko ina nake sai in ga ciyayi sun yi yawa.
To.
Ina ji haka sai in ta gudu cikin abin na daji.
To ga mallam nan zai fassara miki. Me a matsayin ki aure?
Eh, na aure malam.
Kina da ɗiya?
Malam. Na?
Kina da haihuwa? Ki haihu?
Eh, ina haihuwa amma gaskiya na daɗe yanzu ban koma haihuwa ba gaskiya.
Amma yanzu suna da ɗiyan ko?
In suna nan su biyu gaskiya, amma na shekara 19 ban koma haihuwa ba.
To ka ji mallam.
Shi na kina ciwon mara?
Eh, ba ni ciwon mara.
Okay, to.
To ke ji mallam sai a yi mata kila bayani ko ta ce ta mafarkin tana sauka, ta sauke Qur'ani, ana raba masa mai daɗi mutane na ci. Eh, sannan kuma tana mafarkin ganin kanta cikin haki ɗanye tana gudu ciki ne.
To shi wanga na sauka Alkur'ani, shi yana nuna ko biyan buƙata ne gare ta, in tana da wata buƙata za ta biya. Ko kuma in tana addu'a ana nuna mata an amshi addu'ar. Amma shi wancan na gudu shi kuma ya nuna cewa tana da matsala ta rashin lafiya ta iska, kaji shekara har 19 bata koma samun haihuwa ba.
Lallai gaskiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana? Alhamdulillah.
Na kira ne zan yi magana da malam.
Eh. To.
Dama akan wani mafarki ne da na taɓa yi.
Eh.
Na yi mafarki ana abun da na je wani gari irin koraye haka da ni da mai gidana. Sannan abubuwan kayayyakin koraye ne, sannan kuma ga macizai ne da ko ina dai haka, amma ba su cutarwa da wani abu, sai na ɗauki shinkafa fara haka sai na ba da sadaka.
Sauraye?
Kana ji na?
Eh, kice sauraye, ki buɗe murya ba mu ji sosai.
Eh, sai na ɗauki shinkafa na ba da sadaka wurin. Irin sai muka wuce kuma wurin ana yawan ruɓewa kawai mutum ya sauri ya fito.
Eh.
Shi ne nake so malam ya fassara min mafarkin nan don Allah.
Yaya wurin yake kice?
Eh?
Ni da
Koraye ne haka, abubuwa duk koraye ne haka.
Kore.
Oh, ɗan ɗoruwa ɗoruwa kenan ko?
Eh, ɗoruwa, eh, kalar ɗoruwa ba.
Hantuttukan wuraren da ke ki gani.
Eh?
Wurin da ke kun ka zo da
Shibka ko henti.
Eh, akwai mutane haka kowa na zuwa wurin, sannan kuma wurin kawai akwai irin macizai a wurin ba su da sauransu.
To kamar wurin bauta na misali ko?
Eh, to kamar wurin sadaka ake bayarwa da sauransu.
Shi kamar masallaci da haka
Amma ba wani abu. Eh, to.
Ko temple haka. To, ta kunci mana.
Ni ban fahimci ba.
Ni ma ban fahimci wanga mafarkin ba. Ta ce ta yi mafarkin ta kanta wani wuri, wani wurin koraye na, wurin Kore ne.
Kore ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ina kwanan ku?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaiki salamu, da wa muke magana?
Kuna magana da Aisha daga garin Sambo.
To Malama Aisha, mene tambayar ki a wannan shirin?
To da farko ina gaishe ku gaba ɗaya, Allah ya ƙara fahimta da basira.
To.
Yawwa, kuma kwanaki sati 3 da ya wuce ni ce wanda na yi ba da bayani akan mafarkin da na yi cewa ban da aure, amma kamar namiji ya biya wa matar shi Makka.
Eh.
Kuma ni ma an biya min, ya zo ya biya min Makka, ya ce in je gidan mu in faɗi.
Eh.
Na tafi na faɗi ana murna.
Eh.
To kuma jiya na yi mafarkin na tafi Makka har na dawo.
To jiya jiya.
Kuma gashi ina ita gudan tana raba kaya amma ni ban raba ba.
To, to.
Sai kuma an ka ce min ga minti guda biyu a ƙarƙashin inda nake kwanci.
Eh.
Na ɗauka na buɗe amma ban sha ba, sai na ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullah.
Kuma mintin fari, takardar mintin fari ne kuma, amma irin na dabinon nan ne na Makka.
To masha Allah, to mallam, to ga mallam nan, mallam ya bayani.
To mina na kika buƙata? Kina da
To lallai ina da buƙatu da yawa gaskiya a cikin rayuwa.
Wata
Saboda ina da matsalolin rayuwa.
Eh.
Don tun da mijina ya rasu yau kusan shekara 10 ban da aure.
Eh.
Ina buƙatan auren, amma wani lokaci sai an zo kamar za a yi auren, abin kuma sai ya lalace.
To akwai yanzu wanda kuka magana aure da shi yanzu?
Akwai wanda kun kai magana aure da shi?
Eh, Akwai da suka yi magana aure.
To.
Magana ta yi nisa.
Muna magana Yana zai zo zai zo, amma har yanzu bai zo ba.
Ta babu da.
To mallam, ya bayanin take ne.
A mafalkinta yana nuna Allah da gurin gana ta na aure za a yi.
To ga shi yanzu sun sake ɗauke mana wuta.
To ke ji Mallam ya ce
Ba zan samu fassaran ba kuma. Ba aka ɗauke wuta an kai ban samu
Amma kina ji yanzu ko kina ji?
Kina jin mu yanzu?
Amma kina ji ko?
Kina jin mu?
To mallam ya baki bayani.
Abinda mafalkin ki ka nuna a wancan karo na ke kudurin zaki ta aiki hajji sai baki ta yi ba ki falka. Yanzu haki mafalkin ga ki ke tafi kuma an ta an yi aiki hajji an dawo. To ga irin wannan abin da ya shafi aiki hajji, malaman fasara mafalki suna da abubuwa da suke lura da su. Na farko za su lura da watannin da aka yi mafalkin. Na biyu za su lura da bukatun da ga wannan wanda ya mafalkin. Ke ce kina da buƙata ta aure tsawon shekara 10 da rasuwar mijinki, kuma akwai wanda kuke magana aure da shi yanzu. To mafarki ya nuna in Allah da zaki yi aure, daɗa yana yiwa wanga ne da kuke magana da shi ko kuma wani ne zai taho. Amma bisa ga siyakin mafarkin kyau da ya faɗi ya nuna wanga da kuke magana da shi in Allah ya yarda shi ne za a yi auren da shi, domin ke ce can farko.
Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla.
Malam, matar ta yi mafarkin ta ce maciji ya cije ta, kuma maciji ta ɗauke da tawaye.
Mata aure ce?
Eh, ta ce mata aure ce.
Eh, to in dai ba ta cikin yanayin da ba ta iya samun ciki, to ya nuna cewa ciki ne za ta samu.
To masha Allah, wa alaikum salam, da muke magana?
Ina kwana.
Alhamdulillah, da muke magana?
Da maman Khadija.
To me ya tambaye ki?
Mafarkin na yi wani mijina ya mini Makka na sai kuma ina ta magana da Larabawa ga su nan. Ni kaɗai an mace cikin muna ta magana da Larabci.
Kuma ke iya larabcin ko? Ke iya larabcin ko ke da ki kina yi?
Ban iya Larabci ba. Mafarki na kawai na yi.
To mata aure ce ki?
Eh.
Kina da ɗiya kuma ko?
Ina da yara uku.
To malam, gashi ka ji bayanin ta.
In ta za ta tafi aiki hajji Allah da ko umra ko hajji za ta tafi guda.
To ke jiya sai mallam ya miki albishir.
Na?
Mallam ya miki albishir ya ce ko umra ko hajji zaki tafi guda in Allah ya so.
Allah shi yarda.
Amin amin. Amma ina ganin kamar gama mun fassara wannan mafarki satin da ya gabata, mallam kace kana ganin in dai tana da iska ko wanda kace ta ce ta mafarkin maciji mai yana goye da tawaye.
Ya cije ta ta ce.
Ita okay, ya cije ta gaskiya.
Yanzu wanga ya ce ta ce ya cije ta.
A ya cije ta na.
In ya ciza ba a kula da ko kai nawa ne, amma in bai ciza ba.
Wa alaikum salam. Eh. Da muke magana? Alhamdulillah.
Kuna magana da maman Suraya.
Eh, to mene ne tambayar ki?
Tambaya ta ga mallam shine ina yawan mafarkin ga ina son a fassara min shi. Ko wani ko jiya na yi shi. Duk in yi mafarkin wani gida haka ga shi babba ana gini ne. Kuma shi mai gida na sai aza mai wata kujera haka ga kamar ta sarakuna. Kuma yana tare da manyan tuwaki haka kwaraye. Sannan sai in kama ganin mutane haka kamar suna ɗan tahowa suna ta gaishe shi hakan ga da yawa kuma.
Aikin mi mijin kika yi?
To aikin me yake?
Haka ko jiya na yi.
Aikin me yake?
Eh?
Aikin gwamnati yake ko kasuwanci?
Yana aikin gwamnati, yana kasuwanci.
Da to shi ke ka ji bayanin ta bana.
To shi mafarkin ka a gina gida babba ko mutum ya ga an bashi gidan, ko ya ga mota babba ya shiga, ko ya ga An aza mishi wata kujera wadda take ta keɓanta ga masu mulki, to yana nuna in yana biɗa wani mukami zai samu, kuma ko bai biɗa in dai yana kan hanyar da ake tsammani ya samu wani mukami zai iya samu shi.
Kujera.
Don wanda yake da bambanci kawai ga gida, mutum ya ga yana mafalki yana gina gida, to yana shari'a gaban alkali, to ya nuna cewa shi wannan mutumin zai yi nasara. Domin su Ashabul Kahfi cikin Alkur'ani Ubangiji ya faɗi jayayyar da an kai tsakanin shi sarkin garin da mutanen garin. Wa qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Ubangiji ya ce waɗanda na rinjaya kan ya za a yi da wurin nan da aka ga Ashabul Kahfi, Waɗanda sun kai rinjaye, waɗanda sun ka ce a gina masallaci. To shi na sai suka ce ko gina masallaci ko gina gida, in mutum ya ga yana yi yana jayayya, to nasara zai yi.
Amma in gani cikin katon gida.
Shi kuma ya nuna mukami ne zai samu in yana da hanyar samun mukami.
Har ya tace kuma mutane na tuwa suna gaisa shi na tare da manyan ƙarfafa
Duk wannan duk guda ne.
To masha Allah. Ga wani ya shigo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke magana? Alhamdulillah, da muke magana? To sai ka ɗan ja daga talabijin in kana son a ji ka sosai. To Kabiru Musa ne ya tambayar ka.
Wannan abin da ka tambaya a kai.
Eh.
Duk shekara ana mawarkin na yaji.
To.
Kuma ina ɗawafi.
To.
Duk lokacin ba.
To. Yaro ne kai ko kana da aure ko ka?
Yaro ne ke ban da aure.
To.
To an taɓa fassara ma in kai mawalkin?
An taɓa fassara ma?
An taɓa fassara ma mawalkin?
A'a, ba taɓa fassara ma ba.
To.
Kama da.
To wannan zai ma bayani.
To shi mafarki ne ya nuna Allah da zai tafi aikin hajji.
To.
Domin cikin ka'idodin da malaman fassara mafarki suka sa ga aikin hajji, sun ce in an yi wani mafarki wanda ka nuna aikin hajji, sai suka ce a lura da watannin, wani wata ne aka yi. In ba wannan ba, shi kuma in kai mafarki kaya aikin hajji, sai a lura da ni kai cikin ayyukan hajji. Jamra ko sa'ayi ko dawafi ko arfa. To in kayi guda daga ciki, sun ce lalle tabbas in Allah da za ka yi aikin hajji.
Kaga shi dawafi na ma yana yi.
Eh, to don haka ya nuna shi abin nan ne zai saya aikin hajji Allah ya.
To ka ji Mallam ne ma albishir za ka ta aikin hajji insha Allah.
Wanda ɗaya yake. Wanda ɗaya yake da bambanci.
To masha Allah. Eh mallam.
Wanda yake da bambanci irin wanda yake tare da wani basarake ko wani mai mulki, sai yana da wata buƙata gare sai ya mafarkin gashi ya tafi yana dawafi. Shi kuma biyan buƙata ne gare shi, ba magana zuwa aikin hajji ba ne, domin ita Ka'aba tana cikin amakinul ijaba, wuraren da ake tsammani in ka zo kayi addu'a Allah zai amsa. Kuma Ka'aba wani lokaci tana nuna wani mai mulki.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Na wuni mai na kwana mana kana waya ba Aisha daga Amerika.
To mallam ba mi zai tambaya ka?
Ni ma'aikacin gwamnati ne. Kuma ina da aure.
To.
Na yi mafarkin mota ta batir ya ƙone, kuma motar batir ƙone ya ta motar ta ƙone.
Ta ƙone? To.
Ko ma da mota.
Ko baka da mota?
Eh.
Amma kuma sai ka da mota kuma batir ya ƙone sai ta ƙone. To mallam zai yi maka.
To saurara ne ka ji.
To saurara shi.
Wace matsala kaka fuskanta can wurin aikin da
To, ka yi saurin kashewa.
Lalle shi ko sai ya kira.
To ka ji sai ka koma kira. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke magana?
Ni ta wanda aka kira da ka taso lambar mallam muka son a bamu. Ya kuma sai mu kira shi.
To mallam matan lambar ka. Eh, kun shirya ko?
Wai da Allah lambar da za a koma kira ɗaya an ka gama
Shi na mallam zai faɗa miki yanzu. Ba kuna da biro da takarda ba? Kuna da biro da takarda ko?
A muna da ita.
To mallam zai faɗa muku insha Allah.
Sai su rubuta.
To ku rubuta.
080.
080.
080.
Eh.
38.
Ansa.
8 38.
38.
Eh.
49.
Ansa.
49.
49.
Eh.
86.
Ansa.
To 86.
86. Ansa.
Su ke nan ko?
42.
To 42.
42.
Awo, to sai ku bugu mallam in an ƙare sai ku yi magana da shi.
To ya gode.
Awo, wanga ya ce mallam wai shi ko ya mafarkin yana shan ruwan alkawasara. Amma bai ba da wani bayani game da shi ba. Cewa ɗaya mallam ni ɗan makaranta ne na mafarkin yana shan ruwan alkawasara.
Kan bai da lahiya jin dama zai.
To shi kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Maman Umar.
To Maman Umar, me ne tambayar ki a wannan shirin?
Malam, tambaya ta mafarkin ƙaunar mama ta da mata rasu.
Eh.
To
To.
Sai mutane tana ta babba su, sai ina tsaye ni ma na sai ta bani. To akwai wata yar maman mu ita ma, amma ba uwar su guda ba. Sai ta ce an so mata nata. Sai ta ce min bari ta ne an so, sai ta ce mini ba ta ba su, ni ce ta ba a an kira ni, sai ta ce mini a'a, in dai ba ni zan sha ba, ba ta ba ta. Sai na kwanta, malam.
To ga malam insha Allah.
Amma ta ba ni ne.
Ta baki, amma ta ce ba ta ba ita Anti Rabi.
Mina na.
Askirin. Ta rasu. Amma sai ta gane cikin tuwahi masu kyawu, kuma ga mutane sun jira ta ba su kyautar askirin. Ta ce ta ba ta tamba, ta ce ta ba ta na Anti Rabi, ta ce a ba ta ba ta.
To ba a kula da askirin din, ba a kula da komi, haliyar da an ka gane ta cikin matsayinta na ta rasu ita za a dubi.
To.
In an ka gane ta cikin kama mai kyau, kama ana nuna ma ita da ta mafarkinta tana cikin ni'ima.
To ke ji.
In an gane ta cikin akasin wannan kuma
To malam, na gode.
To ke ji malama. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Hello?
Da wa muke magana?
Kuna magana da Umma Bala Zuraha.
To malama Umma ma, mene tambayar ki?
A malam, da Allah na yi mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko min sako, mutane kusa gare ni. Sai tana ji sai ta ce da gudu ta rungume ni. Muna ta murna da ni da mutane, muna ta murna, sai na farka.
To saƙon nan yana cikin.
Sakon ba a faɗa min shi ba, amma mutane zaune tana ganin ba Allah ya ce manzo Allah ya aiko shi kayan sako. Tana jin haka ta sheko da gudu ta rungume ni, muna ta murna da ni da ita. Sai na farka ɗai.
Ba ku ga saƙon ba
Ku gane shi ba.
A ba a faɗa min saƙon ba, amma dai kawai dai aka ce haka nan, sai dai murna da ni hana faɗa min saƙon, sai na farka.
To ka ji malam.
Kuma ba a gane shi ba.
Baki ga shi manzo sallallahu alaihi wasallam ba?
Eh?
Baki ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba ko?
Ni kace mallam?
Baki ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba?
A manzo Allah ya aiko min sako, ina kwana sai ya ce min manzo Allah ya kawo min sako.
Wato dan sako ne ki gani. To ka ji malam.
Sai mutane shi ko da gudu ta rungume da ni ita, muna ta murna.
Musa.
Sai na farka.
Shi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ganin shi yana da matakai. Kawai da su malaman fassara mafarki suka ce idan an gane shi akwai ka'idodi. In ma an ka ce ma gashi can baka gane shi ba, akwai ka'idodin da ake lura da su. Kamar yana nuna share fage ne ga akwai yiwuwar mutum ya mafarkin shi. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi. Yace kwa gane ni cikin kwana to ni ya gani. Don haka malaman fassara mafarki suka ce ba a lura da kowai, in dai ka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam shine to shine. To in ba a gane shi ba kuma kawai share fage ne na ganin shi.
To ita kenan wanga dan sako na dole ta ƙara jajircewa kenan.
Eh, in dai in Allah ya yarda
Za ta gane shi. To salamu alaikum, salam, da muke magana?
Kuna magana da daga Tudun Wada.
To Sadiya daga Tudun Wada, ya tambaye ki ja daga talabijin kuma. Ki dan ja daga talabijin.
Malam, na yi mafarkin
Ke muka Eh, ke muka saurari.
matsau. Matsau mai yawa ina ta kashe shi.
Mina na matsau?
Ya cije.
Matsau.
To.
Nan.
Ya cije ki wai?
Ya cije ki.
Na?
Ya cije ki?
Bai cizon ba, amma dai na yi mafarki ina ta kashe shi.
To ga mallam zai miki bayani. Kina da aure?
Allah yana so a yi min bayani.
Kina da aure?
Ban da aure.
To yarinya ce ko kina karatu ko?
Na?
Kina karatu na boko ko na arabiya?
Na gama makarantar boko.
To shi kenan.
Amma muna na arabiya.
To ga malam nan zai miki bayani.
To yayi.
Malam ya bayani.
Shi wanga yana cikin abin da nan gaba za mu yi magana kan shi duka dai cikin Qur'ani. Irin kwari da Allah ya magana cikin Alƙur'ani. Shi na cikin jinsin tururuwa. Shi wanga matsalolin da ta ce. Wajen malaman fassarar mafarki shi wanga abin ya nuna makiya ne. In ya cije ka makiya za su yi ma illa.
Okay, ita ka kashe su to.
Eh, to kaga tun da bai wani abin ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Malam, ni ta ce na an farkon ruwa da wuta sun koro mu ɗazu nan nika garin
Mallam ya miki bayani ko?
Ca ne da an san wajen da take.
Eh, to ta ce take garin ga.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka san cewa ma marmarin duha take. Eh, wa alaikum salam.
Malam, an tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Muhammad Bello.
To Muhammad Bello, me tambayar ka a wannan shiri?
Tambaya ta wurin malam shi ne. Ana kwana na yi mafarkin ina faɗa da maciji ya kuma ya riƙe ni hannu.
Eh.
To sai dai ya shi, bayan ya shi ya cire daga hannuna, sai na sa wani kamar dai abin bugu haka, sai na buge shi kai ne cire.
Eh.
To sai na farka.
Ya mutu?
Ya mutu.
Ake mika sha.
To, ka so da kashe.
Kashewa na dai ko ta ɗauke.
Eh, ko kuma ta ɗauke. To malami, abba ne ki da mafarki ne.
To bai yi da ba mu don sai in ba haka nan mun ka samu ba, sai mu yi ta jawo tawilin daban-daban.
Gaskiya. To sai ka kuma bugowa malam. Eh, halo, amin alaikum salam, da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Da wa muke magana? Muna jinki.
Kuna magana da Bibi Alkamma. Don Allah in ba matsala, na yi ta kira, na ta kira ba a samu. Don Allah ba matsala, malam ya ba nan da aka samu na kira in ta sai yi magana saboda bayani yana ɗan tsawo sosai akwai lokaci.
To mallam, ga mallam yana saurari.
Sai ta kira in mun kare.
Don Allah ai in ba matsala ce maka mai lambar da aka samu ni da na kira zan iya magana.
To yanzu in muka gama wannan shirin sai ki bugu. Amma da gama kada ki bari a ɓata lokaci, ki ɓata lokaci ba ki samu.
Ƙarfe nawa za ku gama?
Yanzu da ƙarfe 10 ta insha Allah mun ƙare. Yanzu ma saura 'yan mintuttuka kaɗan.
To zan kuma kira insha Allah.
To yayi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, sai ke ɗan buɗe murya, ba mu jinki sosai. Alhamdulillah, da wa muke magana? To Mama Aliyu, me tambayar ki? Ƙara murya, ba a ji sosai.
Malam, don Allah tambaya nake, na kwanta na yi mafarki sai na ga maciji ya ɗigo ni ya wuce na sai na farka.
To sai ki farka.
Bai miki komi ba.
Sai na farka na tashi ban ga komi ba, amma sai tsoro ya kama.
Tsoro kama ki.
To kina da iska?
To malam, wallahi ka akwai.
To suna mulkin ki ba wani a gangana ba, suna ɗaya ne miki haka nan.
Ta ce ta kama da tsoro.
Su ne.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Ina kwana.
Alhamdulillah.
Da lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Malam, ina son ƙarin bayani ga malam.
To.
Ina ni wasu ina shan madara.
Eh.
Sha.
Eh.
Eh, ina son ƙarin bayani.
To.
Bayallace na kiwo kakai.
Ka so na kashe a kai ku.
In mallami na ma'anar shi daban. In makiyayi na ma'anar shi daban. In ɗan kasuwa ne ma'anar shi daban.
To kaji, in mai kila iko na ma'anar shi daban. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Sai ka ja daga talabijin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana?
Kuna magana da Mama Ibrahim.
To mene tambayar ki, Mama Ibrahim, a wannan shirin?
Abin da a tambaya ta malami, ko yau wani ina mafarkin na ga zinari na ga ƙofa ta, ina ta kwanta, na cika kayayyaki, na cika kayayyaki, suna ta walainiya, suna ta walainiya, ni a fassara ta.
Ke taɓa haihuwa?
A'a.
Kina biɗa haihuwar?
A'a, ko miji ba gida.
To ba ki taɓa arme ba kenan.
Ke yi aure wai?
A na aure har tsohuwa ma nake.
Oh, to.
To akwai damuwa, ya nuna akwai abin da ka damun ki yanzu wanda ka ɓata miki rai ko wata damuwa ko?
Kina da shi wai?
Tambaya kina ne.
Kina da damuwa abin da ka damun ki?
A'a, to da babu abin da ka ɓata mini, in dai lafiya dai na abban da.
To ke shi ka bata miki rai.
To shi ne.
To shi da abu da ke.
Ko da ma an kai mafarkin zinari bai wuce ɗayan abubuwa guda huɗu.
To.
Na farko, in mace ce ko namiji yana biɗa haihuwa, in bai same ta ba ya ga ya samu zinari, ya nuna samu ne.
To.
Samun haihuwa ne. Na biyu, wanda a cikin wani bakin ciki ko wata damuwa, in mafarki ya samu zinari, to ya nuna gushen wannan bakin cikin ne. Domin sai a koma ga ma'ana ta ga luga ta Larabci.
To.
Azzahabu yana nuhin ga Kawar tahiyar wani abu. To sai suka ce sai a ce gushewar wannan abin ne. Ko kuma ya kasance mai mulki ne yana biɗa wani mukami na gwamnati ko na biɗa wata kujera ko sarauta, sai mafalki an ɗarma mishi munduwa ta zinari. Shi kuwa nuna samun sarautar ne, domin a Fir'aunu lokacin da yana so ya wa Annabi Musa maganganu gaban 'yan majalisar shi, ya ce ma Annabi Musa, ya ce ma 'yan majalisa ce ai da a ce Annabi Musa wani maɗaukaki ne, da kun gane shi da munduwa ta zinari. Don haka bai da ita, don haka ba wani matsayi ba ne gare shi. To shi na sai su malaman fasara mafarki suka ce in ka gani an baka munduwa ta zinari kana da ɗan mukami, to samu ne za ka yi, don duk su kirda lokacin duk majalisar Fir'aunu su 500 suke, kowa da munduwa shi.
Ta zinari.
Eh, ita ka nuna cewa wanga mai mulki na wanga mai da. Shi yasa malaman fasara mafarki suka ce akwai mafarkai da kowa bai yanzu sai kwarorin mutane. Akwai ma mafarkin da duk duniya mutum guda ka iya yi.
La hawla wala
Ga halin da muke ciki yanzu, mutum guda ka iya yin irin wannan mafarki. Kamar yanzu shi wancan da suka ce kai matsayinka yanzu ba a mafalkin ka ɗauki munduwa ka ɗarma ma wani ta zinari, saboda ba ka da wani mukami, sai dai gwamna ko shugaban ƙasa ko wani basarake, domin su ka ba da mukamai ga wasu.
Awo, gaskiya.
Eh, to kamar ire-iren waɗannan ne.
To mai kallo, gashi dai mun ɗauko ainihin tattaunawa da kuma amsa tambayoyin da kuke turo mana. Malam kuma shi na ƙoƙari dangane da amsa muku waɗannan tambayoyi, amma kuma ga lokaci ya mana hali ne. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. In haka ne, ku biyo mu sati mai zuwa insha Allahu, za ku gani da ci gaba da amsoshin waɗannan tambayoyin naku, da kuma insha Allahu tambayoyin da za mu gabatar domin ba ku kyaututtuka a dangane da wannan shirin. Haka kuma wannan shirin yana ainihin ba da ƙoƙon bararsa ko kuma yana roƙo musamman ga masu hannu da shuni waɗanda ke kallon wannan shirin, idan suna son a ambace su, to su kawo mana kyaututtukan da za mu raba musamman ga masu kallon mu, kuma mu musu tambayoyi su amsa mana waɗannan tambayoyin waɗanda mallam zai gabatar su a insha Allahu. To duka duka dai a madadin shi Mallam Aliyu Abubakar Yakubu Gobira, muna maka godiya da ka ba mu lokacin kamar nan cikin wannan shirin.
To ni ma ina godiya.
A madadin dukkanin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki shirin ya zo maka, musamman Abdulrazak Raji da shi kansa Ibrahim Nasir da kuma Abdullahi Bala, nake cewa kada ka ce mu sati mai zuwa insha Allahu za ka ga mu da wani sabon shirin. Assalamu.